Na insha Allah a matsayina na mahaifinka, dan ina mai tabbatar maka da cewa duk duniya baka da wani mahaifi yanzu da ya wuce ni. Gafarta masa. Za ka iya tafiya idan na ji maka an fara kiran sallah, ni ma zan tashi in shiga.
Mama, don Allah ki faɗa min wace ce mahaifiyata. Saboda ke kaɗai ce za ta gaya min magana.
Hajiya, mun gode fa. Allah saka da alheri.
Mun gode, Allah saka da alheri. Mun gode da irin wannan tarbar da aka yi mana. Mun gode, Hajiya.
Ko ku gaida gida.
To Hajiya.
Kai, kuma fa matan nan tana da kirki. Ok. Na yi mantuwa. Ba ni minti 2. Yanzu zan dawo.
Har haɗa kayan nan ɗaya bayan ɗaya. Wa'incan kayan ma ki ɗauke su ki mai da su ta can wajen. Duk ki tattaro su sai ki haɗa su nan gurin. Kin ji ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin yi mantuwa ne?
Eh, na yi mantuwa. Na zo in sanar miki cewar haƙiƙanin gaskiya na wace ce Halima. Saboda ni nake tare da Halima, ni na san wace ce Halima. Ni kaina ban san iyayen Halima ba. Tsawon lokaci ina tare da ita ne kawai.
Ki tsaya. Ban fahimci me kike faɗa ba. Ki faɗi mini yadda zan fahimce ki. Kin ji yarinya?
Gaskiya nake gaya miki. Saboda Halima ba ta da uwa, ba ta da uba. Halima shegiya ce.
Ta shiga ne. Na duba ko ina ban ganta ba. Na kuma kira ta a waya ban same ta ba.
Ummar ka kuma?
Eh.
Ina ta shiga to?
Shine nake tambaya.
Radiyo. Kin san dalilin da yasa na kira ki? Abin da na saba faɗa miki shine zan ƙara roƙon ki. Ki yi haƙuri. Ki taimake mu. Ki dubi irin halaccin da muka yi miki a rayuwa. Ki taimaka mani don Allah. Ki auri Alhaji. Kin ji?
Hajiya, kun min halartar da ba zan taɓa mantawa da ku ba. Kuma ba wani abin da za ku nema a gona in kasa yi muku shi. Na amince.
Don Allah. Alhamdulillah ya Allah, Allah na gode maka. Kai Ladiyo, biki taɓa faranta min rai irin na yau ba. Alhamdulillah, zo nan Ladiyo. Ai na miki alƙawari. In dai aka yi auren ku da Alhaji, za mu zauna lafiya. Insha Allah za mu zauna kamar uwa ɗaya uba ɗaya na suka haife mu. Kai. Ki yi haƙuri. Na tashe ki, ina so za mu yi wata magana ne.
Lafiya Hajiya.
To, lafiya ƙalau. Ladiyo, don Allah, ki duba girman Allah. Na roƙe ki da girman Allah. Ki taimaka mani, ki bani ɗana. Don Allah. Ɗan nan shi kaɗai na mallaka a duniya.
Shi ne farin ciki na. Kuma kin sani yanzu ba ƙara wata haihuwa zan yi ba. Shi kaɗai na mallaka a duniya, ki taimaka min ki ban ɗana don girman Allah. Idan ma kina so in durƙusa ne in ba ki haƙuri da ki taimaka min ki bani farin ciki na don Allah don Annabi.
Hajiya, zan baki ɗanki. Salim zai dawo gunki. Amma a bisa sharaɗi. Sai idan har za ki amince da abin da yake so, za ki yarda da zaɓinsa.
Zan amince. Matuƙar Salim zai karɓe ni a matsayin uwa kamar yadda ya karɓe ki. Zan amince da zaɓi.
Zai ɗauke ki. Idan har za ki yarda da abin da yake so. Idan kuwa har abin da yake so ɗin nan bai saɓa wa addini ba da shari'a.
Shikenan, in Allah ya yarda zan ba shi abin da yake so. Kawai burina ya karɓe ni a matsayin mahaifiyarsa. Ki kwanta ki yi baccinki. Bari in koma. Sai da safe.
Ina ummata take? Ta ce ki za ki gaya min abin da yake faruwa. Wai don Allah menene yake faruwa?
Salim. Haka ne. Akwai abin da muke ɓoye maka a cikin gidan nan. Akwai sirrin da ya kamata a ce na faɗi maka, kuma babu wanda ya san wannan sirrin. Daga ni sai
Dama an ce duniya ba gurin zama ba ce ba. Sannan kuma dukkanin mai rai mamaci ne. A mai abin ya karɓa masa. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata.
Ba zan sake ki ba, amma ba zan hana ki tafiya ba. Ga hanya nan ki tafi. Aure ni ne zan yi, kuma babu wanda ya isa ya hana na yi.
Sai dai in bayan raina ko kuma ka yi a lahira, amma a duniya ka gama aure, dokta.
Kanki ake ji.
Haka ka ce, kuma na ga yadda za a yi ka fita ka Wallahi ba zan buɗe ƙofar nan ba, kuma na ga yadda za a yi ka fita daga cikin gidan nan.